Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Idan Allah ya sa wannan ne zuwanku na farko wannan tasha mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe da kuma ainihin ƙararrawar sanarwa domin samun sirrika masu inganci insha Allahu ta'ala. A yau abin da muka zo da shi mallaka ce mai ƙarfin gaske, kuma wannan mallaka mujarraba ce domin mun aikata ta bila adadin. Yadda ake aikin, ana rubuta Yasin wake-wake, ƙafa ɗaya da wasali ɗaya ba wasali ɗaya ba 'ya'ya ba wasali. Amma duk aya za a sa sunan wanda ake so. Ana rubuta ta ne wato a jikin allo na sha. Ƙwarai da gaske. Duk aya za a sa sunan mutum, sai a wanke da madara ta shanu. Madarar shanu da ita ake wankewa. Sannan bayan haka, bayan an sha, sai kuma a rubuta wannan takarda da kuka gani. Za a rubuta ta ƙafa ɗaya a jikin farar takarda mara zane. Ga shi nan akwai wato inda za a sa suna. Ga shi nan dai a rubutun wahaiju wajalibu kalba, sunan wanda ake so. Yauwa, sai kuma ila aurati ila muhabbati, sai ka sa kuma sunanka. Ƙwarai da gaske. In kuma yi ma mutum za a yi, to da farko za a sa sunan shi. A na biyun kuma, da farko za a sa sunan wanda za a mallaka. A na biyun kuma shine za a sa sunan wanda yake so ya mallaki wancan ko wacce take so ta mallaki wancan. To shine a na biyun za a sa sunanta ko kuma sunan shi bi haƙƙi hadhil asma'il alaikum. Shine abin da ake rubuta a jikin farar takarda gaba ɗaya wannan. Shi kuma ƙonawa ake. In ana so abin yayi ƙarfi sosai, za a samu madarar kashe rafi da kuma wato garin karara, sai a zuba a cikin wannan laya a ƙona. Subhanallahi. In aka yi wa mutum haka, to ba zai samu natsuwa ba, ba zai iya zaman lafiya ba har sai ya neme ka. In sha Allahu ta'ala wannan sirri a daure a jarraba shi. Allah ya taimake mu ya kuma ba mu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.